Rubutacciyar ƙaddara kashi na 1 da 4, wato 14. Ni fa na gaji, ka zo ka buɗe min ƙofa don na gaji wallahi, ni ba waliya bace kuma ba dutse bace. Murmushi Safiya ta yi cikin zuciyarta ta ce, ai ke da shi wallahi sai dai gani. Ganin ma daga nesa kina haɗiran yawo. Yana so ya yi magana amma yana tsoro kar Safiya ta yi fushi da shi, dole shiru ya ci gaba da caccakar ta gaba ɗaya. A halin da yake ciki yanzu, bayan shi da kwankwason shi ciwo suke yi masa. Yana sauka daga jikinta kuwa bayan sun yi wanka, magani ya sha ya kwanta, bayan ya ajiye mata damin kuɗi ɗauri guda. Tana shafa hoda ta kalle shi, "Honey." Limshe ido ya haɗe da juya mata baya ya ce, ta ce, "Ya yi kyau ai. Da Allah ki haƙuri Safiya, na ce mu je asibiti a duba min ke kin ki, to me zan yi miki? Kin san har yadda hankali na ya tashi da yanayin ki kuwa? Kin zama wata jarababbiya fitinanniya." Katse shi ta yi, "Ko ma menene, zan je anguwa, ban san ko zan samu dawowa da wuri ba, amma dai anyway za mu yi waya. Allah ya tsare min ke, take care of yourself zumana." Fita kawai ta yi ta kofan baya tare da duba kare mishi kallo. Murmushin mugunta ta sakar mishi, sannan ta duba namban Mariya da ta ɗauka a wayar shi. Ganin ta yi a online, kasancewar Abida ta saya mata babbar waya. Voice note ɗin da ta ɗauka ta tura mata na baban Abida lokacin da yake ihu a jikinta yana zuba mata sambatu, sannan ta rubuta mata, "Ke dai kin kasance banza, jaka, akuya, ya kika ji? Kin ji yadda ake kwanciya da yabona ko? Inda yake yabona da zuzuta ne, na iya salo-salo, bana kwanciya mishi shirin kamar kayan wanki." Ta tuntsire da dariya. "Sirat nawa ne, ke da shi har abada, ba zai taɓa kwanciya da ke ba, ƙazamiya kawai, jaka." Ta tura mata ta sauka daga online tana murmushi. Dariya Saude ta yi tare da kallon Sa'adatu, amma an cuci hijabi. "Zo nan ki cire kayan jikinki." Ƙwalla ne ya cika mata ido ba tare da ta kalli inda Saude take ba, ta sa kai za ta fita. Kunna bidiyo Saude ta yi. "Ina miki magana kina tafiya ko? To wallahi wannan abin da kike rufewa ana miki kallon mutunci, kin ganni? Kin ga wannan? To wallahi sai na nuna wa kowa ya tsane ki." Bidiyon da ta ɗauke su ranar da ta ƙwaƙule Sa'adatu ta nuna mata. Jiki a sanyaye Sa'adatu ta dawo, hawaye yana zuba daga idonta, yayin da Saude ta yi murmushin jin daɗi, domin muddin tana son jin daɗi da ita barazanan da take mata kenan. "Dan Allah ki yi haƙuri." Katse ta Saude ta yi tare da nuni mata nuni da himar ɗin da ke jikinta. "Ki cire komai naki na kalle ki da kyau, na latsa su, na luguiguita su, na ji daɗi." Ba ta da yadda za ta yi, dolenta ta bi umarni ta cire komai na jikinta. Wani irin kuka ne ya taso mata amma ta kasa barin shi ya fito. Tana ji tana gani Saude ta shiga mata wasu abubuwa. "Ki nutsu mana ki ji daɗin da ake ji. Ke ba za ki nutsu ba ne? Kina min baƙin cikin na samu jikinki ne ko me?" Shiru Sa'adatu tai tana jin ta tana shigar ma ta fara shiga tana matse mata nononta tare da lashewa. Nishi Saude take tana ta nonon Sa'adatu tare da shafo gabanta. "Yar banza, ashe kina hannu, tun daga shi nan kin fara zubar da ruwan daɗi." Rufe ido Sa'adatu tai tana jin baƙin ciki. Buɗe kafar ta Saude kawai ta yi ta shiga shafa tsakiyar ta take yi tare da ajiyar zuciya. Wani irin motsawa gaban Saude yake yi. "Oh baby," abinda Saude ta ce kenan lokacin da ta fara wasa da naman gurin. Wani irin rawa jikin Sa'adatu ya fara ɗauka, kuka ta fashe da shi. "Ki haƙuri don Allah, kar ki lalata min." Murmushi Saude ta yi sannan ta kai bakinta ta fara lashe naman gurin tana kaɗawa da harshenta. A hankali ta fara zagaye da yatsarta a bakin wurin Sa'adatu da ke fidda a gaban Sa'adatu da ke fidda ruwa. Ajiyar zuciya da nishi take saukewa, hannunta ɗaya ta maida saman nononta tana matsewa haɗi da murza mata kan a hankali. Nishi take saukewa, surutai Saude ta fara da yadda take laso gaban Sa'adatu. Mugun kyarma jikin Sa'adatu yake, lokaci ɗaya ta fara fita daga hayyacinta sakamakon wasan da Saude take mata cikin ƙwarewa da salo mai gigita tunani. Duk yadda take so ta daure ta kauce wa buƙatar hakan ɗin bai samu ba. Wani irin motsi kawai ta ji gabanta na yi. Ajiyar zuciya Saude ta sauke haɗi da juyar da kanta tana matse ƙafafunta. Ƙara buɗewa Saude ta yi tare da ɗora yatsarta a wurin ɗin tana wasa tare da dannawa inda take gangarowa da shi zuwa wurin tsakanin cinyanta mai sulɓi da laushi. "Ki yi haƙuri," Sa'adatu ta faɗa muryar ta na rawa. Ɗagowa Saude ta yi da idonta da ya yi ja ya ƙanƙance saboda jarabar da ke cin ta, ɗora hannunta ta yi saman leɓɓan Sa'a.
Tana zagaye da shi tare da laso bakinta. Wani irin limshe ido kawai ta yi lokacin da ta taɓo mata nononta wadda yake zaune daram, ga su cikakku a ƙirjinta. Numfashi kawai Saude ta ja da ƙarfi, tana jin wani karsashin daɗi na ƙara taso mata yayin da kawai ta haɗa bakinsu. Sa'adatu na kaucewa, hakan ta damƙi fuskanta tana mata mugun tsotsa. Tura mata harshenta kawai take tana zaƙulo nata tare da cinyewa. Wani irin yanayi take ji a bakinta ba kaɗan ba. Wannan takaitacce kenan, Hajiya Aisha 'yar mutan Togo, ga labarin kenan. Mu je zuwa. Dariya Saude ta yi tana kallon Sa'adatu, amma dai an cuci hijabi, zo nan ki cire kayan jikinki. Ƙwalla ne ya cika ma Sa'adatu ido ba tare da ta kalli inda Saudat take ba. Ta sa kai za ta fice, kunna bidiyon kawai ta yi. Ina miki magana kina tafiya ba? To wallahi da wannan abin da kike rufewa ana miki kallon mutuncin, zan nuna wa kowa wannan bidiyon. Bidiyo ne da ta ɗauke su ranar da take ƙwaƙule Sa'adatu. Ta nuna mata jiki a sanye. Sa'adatu ta dawo, hawaye yana zuba mata. Murmushin jin daɗi Saude ta yi, domin muddin tana son jin daɗi da ita, barazanan da take mata kenan. Ki yi haƙuri, katse ta Saude ta yi ta mata nuni da cewa ki cire himar ɗin jikinki. Sai da ta sa ta cire komai. Ba ke so in latsa kin ji daɗi ne? Babu yadda za ta yi, a haka tana ji ta ci gaba da yi mata abubuwa, tana matse mata nono tana lashewa. Nishi Saude take yi, a haka ta ci gaba da wasa da Sa'adatu yadda ta ga dama, tana mata wani irin mugun kyarma jikin Sa'adatu yake. Lokaci ɗaya ta fara fita daga hayyacinta saboda wasan da Saude take mata cikin ƙwarewa da salo mai gigi ta tunani. Duk yadda ta so kaucewa buƙatar ta, hakan bai samu ba. Wani irin motsi da gabanta yake ne, ajiyar zuciya take saukewa akai-akai yayin da take jin wani irin yanayi, tana lasar ramin gaban na Sa'adatu yayin da ruwa ke wurin. A haka take mata, tana wasa da hannunta, ta fara turawa tana dannawa yayin da take gangarowa da shi zuwa tsakiyar wurin saboda yanayin da ta ci gaba da yi mata. Tun daga tafin kafarta har zuwa tsakiyar kanta take jiya da bakin su kawai sa bakin su ta yi. Sa'adatu na kaucewa, amma a haka ta damƙo fuskanta tana mata wani irin mugun tsotsa. Tura mata harshenta take tana zaƙulowa tare da jin wani yanayi. Matse jikinta ta yi da na Sa'adatu, sai da ta ɗauki tsawon lokaci tana dulmuyar da ita ba kaɗan kaɗan ba, tana susuta ta da salonta. Wani irin murza ta take yi tare da bin ko'ina na jikinta da sumbatar ta. Wani irin numfashi take saukewa yayin da take ci gaba da matse mata nonuwanta yadda ta ga dama. Hawayen baƙin ciki Sa'adatu take zubarwa, tana da na sani da furucinta. Da ta san wannan furucin zai jefa ta cikin wannan bala'in, da ba za ta yi shi ba. Saukar hannu da ta ji a gabanta ne wadda ke fitar da ruwan daɗi. Hakan ya sa ta koma ramin gaban nata tare da jin wani irin shan da take mata tare da zuƙo wurin ɗin. Wayyo Allah, ta gigice, sai da tabbatar ta gigita tunanin Sa'adatu yadda ba kaɗan kaɗan ba. A hakan kuwa ta kai ga fara buɗe ƙafanta ta je wurin domin ta sita yadda take buƙata. Wani irin ihu ta yi yayin da ta kai wurin, gaban nasu ya haɗe, na Sa'adatu da na Saude. Wani irin mugun ci take mata, sai da ruwa ya ci gaba da ambaliya, sai da ya bada wani sauti wai cakal cakal. Wani irin gogawa take mata tana ihun daɗi ba kaɗan ba. A haka ta dinga cin Sa'adatu, tana Saude tana cin Sa'adatu. Hawaye take zubarwa na baƙin ciki, sai da ta tabbatar ta gama luguguyta mata nono tare da cinta yadda take buƙata, ba dan ta ji ta gaji ba, kawai dai ba dan ta gaji da ita ba. Ta sauko daga kanta tare da wani mugun tanadin da ta yi mata shiri zuwa anjima. Kwanciya suka yi suka fuskanci juna, ta kalle ta, ran Sa'adatu na ƙara ɓaci. Murmushi kawai Saude ta yi tare da kallon suran ta haɗe da ƙara kamo nonuwanta tana wasa da su. Ta ƙara yi mata kiss ɗinta a baki, sannan ta ja karan hancinta. Ban ga abin fushi ba, tun da ke ma kin ji daɗin, yanayin ki ya nuna, kuma na jikin lokacin da kike neshin daɗi da nake cinki. Gashi kuma a bayyane a fuskar ki. Da Allah malama, ki tashi ki saki jikinki, domin ko mutuwa kike yi kina dawowa, in ba sai na ci ki ya kai sau 40 ba, na kai ki ɗaya duniyar kuma kafin na kai ki ɗaya duniyar. Ya kika ga yadda muke wadaƙa da kuɗi? Na wanke uwarki da kuɗi, na kashe bakin maganarta. Kin san dai iyayenmu na yanzu da shigin son kuɗi da kwaɗayin abin duniya. In dai za ka riƙa ba su kuɗi, duk da kina ya mace, babu ruwanki fa da babu ruwansu da tambayar ka ina ka samo kuɗin, me kai, aikin me kake.
Sun fa ba mu aikin fari bare baki, amma mu je mu kawo musu kuɗi dubunnai mu ba su, babu ruwansu. Bayan kuma kan mu samu kuɗin sai mun je mun baje gindin mu an ce mu a ba mu kuɗi. Don haka ki nitsu, ba barin ki zan yi ba. Dan wallahi yanda kika yaɓa min baƙar magana da maganan banzan da take damuna, to haka zaki kwanta ki baje min gaban ki na yi ta cinki yadda nake buƙata, kafin nan kuma na kai ki ɗaya duniyar. Tuntsirewa da dariya Saude ta yi, yayin da Sa'adatu kuwa hawayen baƙin ciki ke ƙara zubo mata. Ta ƙara tir da Allah wadarai da halin kwaɗayi na iyayensu mata. Gashi iyaye mazan ba zama suke yi ba, sai su yi kwanaki ba su nan, kuma sun dawo ma ba wani waye sammako sun bar gida. Bare su farga da halin da ake faruwa. 15,000 Saude ta tashi ta ɗauko ta cilla mata cikin kallon gaskanci ta ce, "Ki je ki ba wa mamarki 5,000, 10,000 ki riƙe a hannunki. Yanzun nan ki tashi ki je ki wanka, ki zo ki raka ni bakin titi. Ni ma wanka zan yi." Ta ɗauki bokiti ta fita jiki a sanye. Sa'adatu ta tashi ta tafi ɗakin mamansu ta bata 10,000, jiki na rawa ta karɓa. "Haba 'yar arziki irin albarka, sirikin nawa ya zo kenan shi ya bada wannan. To Allah ya miki albarka, sannu Sa'adatu sa'ar mata." Cike da mamaki take kallon uwar tata da mugun son kuɗin nan nata. Take ta adana kuɗi sannan ta kalli Sa'adatu. "Haka ya kamata ke ma ki fara wannan abin. Kin ga yanzu babu maganan talla. Kin ga ranar Saude ta kawo min 20,000, ta ce in ji saurayinki ne, wai ya kira ki baki ɗauka ba, ya ba da 20,000 a ban na jajari. Abin arziki kala kala take ta kawo min, wai in ji saurayinki ne, kuma gashi ke baki kula shi ma. Yana da kyau ki fara kula shi. Wankan la'asar ɗin nan ki riƙa yi yanda suke wankan la'asar su fita, ke ma ki riƙa yi kina fita. Ba komai suka fi ki ba, kin fi su komai. Ki riƙa da ƙwarƙwasa ki samo mana kuɗi, don in dai wannan ne ai ba wani abu ba ne. Kin ga Safiya yanda suke wadaƙa da kuɗi, ita ma Saude ki ga yadda yanzu suke wadaƙa da kuɗi." Saude da ke tsaye a bakin ƙofa tana laɓe tana dariyar mugunta, ganin yadda son kuɗin iyayensu mata ya rufe musu ido. Wai uwarta ne ke ɗora ta akan turba ta tsiya. Su ma sun yi takaici da dana sanin wannan rayuwa, yaya za su yi? Dole haka suke fita. Kar ki damu, zaki samu fiye da yadda kike mafarkin samu. Sa'adatu, zo ki raka ni. Ba dan taso ba ta tashi ta biyo ta. A bayan layin su ta tarar da motan alhajin ta, buɗewa ta yi tare da shigewa ta manna mata kis. Kallon Sa'adatu Hajiya Zubi ta yi tare da jinjina kai. "Sannu 'yan mata." Kawai Sa'adatu ta ce mata tare da kallon Saude. Hararanta Saude ta yi tana jan tsaki. "Ina wuni?" Yar dariya matar ta yi sannan ta ce, "Lafiya, za ki iya tafiya, sannan ki lura ki adana min kanki ko kaɗan ba na buƙatar wani abu ya same ki. Sau don haka ki kula, kowane lokaci zan iya zuwa." Juyawa ta yi ba tare da ta siya mata ƙala ba. "Ga wannan kuɗin," Zubi ta miƙa mata. Kamar ba za ta karɓa ba sai da Saude ta ce ta karɓa mana, sannan ta karɓa ta amsa ta yi tafiyar ta. Hannu Saude ta sa cikin zanin jikinta. "Kai, amma fa kina cutan mu. Ai sai a ɗauka macen ne da gaske, haba dan Allah. Gabaki ɗaya macen ne da gaske, bayan ba haka ba ne." Gira ta ɗaga mata. "To daman ba macen ba ce, kin ga wallahi ta yi, kin ga mace kuwa ga diri ƙirjin nan a cike dam." Ta yi magana tana laso bakinta cikin jin haushi. Saude ta ce, "To ya isa." Wannan takaitacce kenan, Hajiya Aisha 'yar mutan Togo. A ɓangaren Abida kuwa, a kwance na hango ta a jikin Maryam wacce ta kawo mata ziyara bayan fitar hamshakiya. Sun gama kwakular gaban junansu suna makale da juna. Ajiyar zuciya Abida ta sauke, idonta a rufe tana jin yadda Mary ke taɓa mata nonuwanta. Murmushi ta yi tana tuno da yadda tsohuwar guzumantan take cinye ta tare da shan nononta. Ba ta jin ta kamar Maryam, amma matar ta iya kashe mutum da salo. Babu abin da ke burge ta da matan ɗin kamar naman saman gabanta yadda yake da girma, gashi in ta fara ci tana goga maka duk sai ta gigita ma tunani. "Ya dai?" Mary ta yi magana tare da kai bakinta kan nonon Abida. Jiki janye jikinta ta yi a hankali daga nata tana sakar mata murmushi. "Yau ga mahaukaciya, ina miki magana kina dariya, Allah baki haƙuri." Dakatar da ita ta yi da ɓaci rai. "Ni fa yanzu na rasa gano kanki da gindinki. Dukkin bikin tattara ni kin ajiye gefe." Haɗiye maganar ta yi sakamakon kallon da Abida ta mata. "Ki tafi, zan neme ki," Abida ta yi magana cikin tsawa.
Na ce ki tafi, zan neme ki. Kallon ta Maryam take cike da mamaki. Ƙofa ta yi sannan ta tattara kayanta ta bar gidan. Wanka Abida ta yi tare da kwanciya tana ajiyar zuciya. A gefe guda kuwa, cikin ɓacin rai Maryam take tafiya, karo suka yi da Hamshakiya. Kallon tsana ta bata ta watsa mata tare da jan tsaki. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha aiko, tunda kin yi nasara, ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Manna mata Hamshakiya ta yi da manna ta da jikin bango ta yi tana binta da kallo. ‘Yan mata na, menene haka? Kin fusata? Wani abin ne ya faru? Juyar da fuska Maryam ta yi. Da kin ƙarisa ciki zan neme ki. Bayan gaki da yarinya sabon jini, sai ki yi ta fama. Gira Hamshakiya ta ɗage mata tare da dariya. Aiko ta kular da ita, amma sai ta dake bata nuna haka ba. Shafo fuskanta kawai ta yi sannan ta fita a gidan. Jin motsin ne ya sa ta kallon bakin ƙofar. Ajiye jakarta ta yi tare da wayoyinta. Alo. Alaikum salamu, ya aka yi? Aiki nake ɗan yi wallahi, shi yasa ina so in gama ma wata aiki. Welcome ɗin kawai ta yi mata sannan ta ce, "Yauwa, wani abu ya haɗa ku ne? Na ganta rai a ɓace. Wa kenan?" Maryam mana, Abida ta ce. A'a, babu komai. Miƙewa ta yi tare da sake tawul ɗin jikinta ƙasa. Kallon ta Hamshakiya ta yi tare da ɗauke kanta. Mayafin jikinta kawai ta ce ta fara warwarewa. Lafaya dama ta sakala, sannan ta fara cire kayan da jikinta cikin motsa jiki sosai. Abida tana taimaka mata. Tsayar da hannunta ta yi a ƙirjinta tana bin nonuwanta da kallo. Wani irin shafowa take Hamshakiya shafo jikinta take kallon nonon Abida da take yi, wadda suke tsaye guri guda a ture. Zubewa suka yi kan gado inda Hamshakiya ta fara gigita mata tunani da romance ɗinta, sai da ta gama kashe mata jikinta tukunna ba kaɗan ba. Wani irin gigita ta take yi tana bin jikin Abida tana gama susuta ta baki ɗaya, sai da ta gama fitar da Abida daga duniyar da take ciki na mutane zuwa wani. Jikinta banda rawa kamar mazari ba abin da yake. Hamshakiya ta iya salo yadda ya kamata. Sai da ta tabbatar ta gama da Abida ta ce kenan abin da Abida ta ce, "Oyo Hamshakiya, kin kai makura." A hakan kuwa suka ci gaba da nanikar junansu. Abida na saman jikinta, bakinta ta ɗora tsakiyar manyan nonuwan Hamshakiya tana lasa. Rintsa ido Hamshakiya ta yi tare da cize bakinta tana faɗin, "My sweet baby." Wani irin motsi gabanta ya yi, dama tuni ya gama jiƙewa da ruwa. Wani irin zirzirzir yake mata. A hakan kuwa suka ci gaba da yi a gigice. Ita ma Abida take bin Hamshakiya a zafafe. Zazzafar romance ɗin nan kuwa ta gama luguguitar da Hamshakiya take yi. Ta goge wa Hamshakiya hadda ba kaɗan ba ita ɗin ma. Lallai kam ta yadda Abida ta wuce duk yanda take tunani. Dago ido kawai ta yi ta kalle ta haɗi da kashe mata ido ɗaya, ta shafi tsakiyar cinyarta. "Ina matuƙar son ki. Lallai kam kin kai makura, kina tafiyar da ni fiye da yadda nake tunani zuwa duniyar daɗi. My God, za ki kashe ni. Ki dubi yadda kika gama da ni, don Allah. Ki ci gaba da cina. Cin da zaki an zaki rasa duniyar da kike kuwa zan miki, zan cinye ki, zan ci kuma shanye ruwanki baki ɗaya." A haka kuwa Abida ta tafiyar da Hamshakiya zuwa wani duniya na daban, wadda Hamshakiya numfashi kawai take saukewa, ko ina na jikinta yana rawa ba kaɗan ba, inda Abida sai da ta tabbatar da ta kai ta ƙololuwa, ta gamsar da ita, ta shigar da ita ba kaɗan kaɗan ba zuwa yadda take fiye da yadda take tunani, kamar ta ci karo da menene. Harshen ta kawai ta sa ta ci gaba da yakatar Hamshakiya. Da sauri ta juyar da Abida, ita ma ta fara mata ba ta wuta ba kaɗan kaɗan ba. Haka ta kai wuta wuta take murza mata nonuwanta ba kaɗan ba, tamkar za ta tsire su daga mazauninsu. Ita ma kuwa ta ci Abida yadda ya kamata, amma ta yadda lallai kam yarinyan ta kai ta yadda ya kamata. Ihu ta dinga zabgawa tare da kiran daɗi, "Oh my God, chop me very well, my God, za ki kashe ni, zan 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 zan." Shigar da kanta take ƙara yi gaba inda take tabbatarwa da ta kai ta maƙurar da ya kamata.
Wannan takaitacce kenan. A haka duka na tashi na bar su suna cin junansu, inda ita ma Abida ta haye jikinta tana mata wani irin mugun ci mai mugun firgitarwa da daɗi cikin salo mai rikitarwa da ƙwarewa. Ihu kawai suke da nishin daɗi. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, kafin na rufe wannan ɓangare, Aziza dariya ta sa tana kallon Sadiya. To Allah ya shirya ki, amma dai ki sani wannan fa ba ɗabi'ar ƙwarai ba ne. Ramlat ɗin da na sani nitsatsiyar yarinya ce, kamilar mace ce mai suturta jikinta, ba ta ɗaukar al'adun wasu a matsayin abin ado da shi. Amma duba, haba dan Allah, haba dan Allah, haba Azlat, bai dace ba, bai miki kyau ba. Kalli yadda kika ɗaura sarƙa a ƙafarki, kalli kunnuwanki, ba na jin daɗin hakan. Ki cire su don Allah, ba su dace da ke ba. Kin zamo wata, sai ka ce wata memba a abin nan. A'a, ko ɗaya, kawai dai abin yana burge ni ne shi yasa ba na sha'awar ɗaya daga cikin su. Sadiya, ban so kina saka mini ido, na gaya miki game da lamurana. To Anti Azlat, ya zan yi? Na cire miki ido. Kuma fa sunan nan yayi daɗi, Azlat. Lallai Ahmad ya iya zaɓen suna. Ramlat aka haɗa da Aziza. Wow, Ramlat da Aziza ya zamo daidai. Ta yi magana tana ɗage mata gira. A tsorace Sadiya take kallonta, domin wallahi ɗabi'un Aziza mamaki yake bata. Babu abin da ke ɗaure mata kai kamar yadda kowa a halin yanzu ya zuba mata ido. Gashi duk dare fita take yi ita da Ahmad, bata ma kwana a gidan ɗin. Tun da abin nan ya faru yanzu bata kwana. Ki daina damuwa da Ahmad, domin shi kamar jela ne a gare ni, ba zai taɓa bari na ba, kamar yadda ni ma ba zan bar shi ba. Yana samun abin da ya rasa a gurin wancan kutakar matar tashi, yar uwarki ko? Ba wai ganin idonki ba ne yasa kawai nake ganin ba zan zage ta ba, a'a, a idonki ma zan zage ta. Sai dai akwai abu ɗaya da take da shi, tana da kirki, amma fa wannan banzan kishinta ne ya rufe mata ido, ta kasa fahimtar abin da ya kamata ta yi ta ankarar da mijin nata ta yi abin da ya dace. Abin da nake son ankarar da ita ta kasa ganewa. Ni fa ba son sa nake ba, shi yake bibiya ta saboda yana buƙatar gabana. Ya ga yadda yake buƙata a wurina, yana samun yadda yake so. A halin yanzu da zan sake mishi jikina ya yi abin da yake muradi da ni ya samu ya shige ni, to na yi imani da Allah ba zai ƙara kallo na ba. Mai yiwuwa sha'awa ta yake, kin san akwai so kala-kala ne. Sannan ina so ki sani, idan har son da yake mini ba a zuciyar shi yake ba, to daga lokacin da ya same shi kenan. Ta iya yiwuwa son a kwakwalwarsa yake, dan ba yau na san halin shi ba, to sai da na karanci halin kowa sannan nake yanke masa hukunci. Abin da ya dace kenan. Kin ga Anwar, ki riƙe shi sosai, ki nitsu ki nitsar da shi. In kika yi sake, Anwar zai kubuce miki. Yanzu haka akwai wata yarinya da take Abuja da ta makale mishi tun lokacin da kuka je. Kina dawo da abubuwa da yawa zaki jawo hankalin shi gare ki, don haka ki kama shi kan ya subuce miki. In kika ƙi, fine, domin ni na bar shi, na bar shi saboda na lura kin fi ni buƙatar shi ne. Ba zan iya ba ne saboda ba na son wannan rayuwar. Katse ta Aziza ta yi. Ba ina nufin ki yi komai da shi ba ne fa, ba kuma ina nufin ki bashi kanki ba ne, a'a. To dan na ce ki lura da shi, ki bashi abin da ya fi buƙata, shi kenan kina tunani na ce ki je kawai ki buɗe mishi kafa? Ban ce har can ba, a'a, no, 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 kar ki yi wannan kuskuren ki je ki buɗe mishi, ba haka nake nufi ba. Ku tsaya iya wasanni, duk yanda za a yi ki gamsar da shi a wasa ki. Murmushi Sadiya ta yi ta ce, to insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan tunda ya kusa dawo. A ɓangare ɗaya, a rikice Safiya ta zauna tare da zabga tagumi. Ƙawa, lafiya kuwa? Cewar Abida tare da ta zauna kusa da ita cikin damuwa. Safiya ta ɗago tare da faɗin, ina lafiya? Ciki gare ni na wata 4 ban farga ba, duk da ina da planning, ina planning da kuma time ɗin da na kasance har da timetable, ban ɗauka zan yi ciki ba. Ashe wannan uban ƙiban da nake da hasken duk ciki na ɗauka. Malaria. Ashe yanayin nan ne bai nuna ba, gashi komai ya bayyana, ina da yanayi na shigan ciki. Da Allah taimaka min ƙawata. Kallon renin wayo Abida ta mata sannan ta ce, da fari dai wane ne ya miki cikin tukunna? Ina so in san wanda kika wangale ma ƙafanki ya ci. In ya so sai mu ga yadda za a yi. Ai gaban da ya shiga, jijiyan da ya shiga ya cikin shi zai cire cikin.
Ƙawata, ki gane fa, sanin uban cikin nan a gare ki ba shi da wani amfani. Kawai ki taimaka mini. Sanin uban cikin ba shi ne mafita ba, agajin kawai nake buƙata. Shikenan, tunda sanin uban cikin ba shi ne mafita a gare ni ba, sai ki je uban cikin da ya cikin ɗin ya cire cikin, ba shikenan ba? To alhamdulillah, duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba tare suke da yardar Allah.